Mahalarta wani taron muhawara da Muryar Amurka ta shirya a Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar, sun shawarci shugabanni a ƙasar da su ɗauki ƙwararan matakai kamar bunƙasa noma domin rage dogaro da Nijar ke yi da ƙasashen ƙetare ta fannin abinci da makamashi. Yusuf Abdullahi ya aiko mana da wannan rahoton daga Yamai.
Jamhuriyar Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen yammacin Afirka da ke fuskantar matsalar ƙarancin abinci akai-akai sakamakon gardamar da damana ke kawowa a 'yan shekarun nan da ke da nasaba da canjin yanayi. Hakan ya sa hukumomin ƙasar ke ci gaba da ɗaukar matakai da dama don ganin sun wadata 'yan ƙasar da abinci, ciki har da shirin 'yan ƙasa su ciyar da 'yan ƙasa a Nijar 3N. Sai dai duk da waɗannan matakan, batun na wadata ƙasar da abinci ya kasance wani babban ƙalubale a gaban hukumomin na Nijar. Masana tattalin arziki na danganta tsadar rayuwar da al'ummar ke fama da ita a matsayin ruwan dare gama duniya, wacce ta samo asali tun bayan bullowar annobar corona da yaƙin da Rasha take yi da Ukraine, da matsalar tsaro da wasu ƙasashen duniya ke fama da ita, musamman ma a yammacin Afirka, da kuma matsin tattalin arziki. Abdurrahman Alkasum wani mai nazarin al'amuran yau da kullum ne a jamhuriyar Nijar.
Su a hukumance abin da suke ɗauka, tsadar rayuwa a Nijar ba ta wuce kashi 3% ba, wadda ita ke ƙasa a cikin yankin na Afirka ta Yamma ko yankin UEMOA masu amfani da kuɗin sefa. Amma a haza a ƙarara abin da al'ummomi ke fama da shi, raɗaɗin shi ya wuce kashi 3%, kusan ana iya kai shi ma kashi 20 ko cikin ɗari. Kenan kaga abin da su talakawa ke ji da su nazarin da hukuma ke yi ya sha bambam. Shi yasa kenan duk matakin da za a ɗauka bai iya zauwa daidai yanda zai magance raɗaɗin. Duk da ke abu ne wanda yana buƙatar manufofi na siyasa. Idan za a magance shi, ba irin magancewa ba ta duk shekara a ɗan tsaida abinci da rahusa da sauransu. Wane matakai ne ake ɗauka saboda canza ko kawo sabuwar husa'a a cikin noma, saboda a ba da dama mutane su noma abubuwa da dama? Wasu ƙasashe wanda da daga Nijar ake kai musu abinci, yanzu daga can ake kawo abinci, kuma irin kalar da da daga Nijar ake kai shi. Kaga ana ci baya.
Mahalarta wani taron muhawara da Muryar Amurka ta shirya a birnin Yamai sun yi tsokaci game da dalilan da suke gani ke ƙara jefa al'ummar ƙasar a cikin tsadar rayuwa, tare da bayar da shawarwari kamar haka.
Da su talakan duka a ɗauki matakin na ingantacci na daidaita rayuwar al'umma, rayuwar talaka, tare da aiki da dokoki, tare da tausaya ma juna, kuma tare da kowane ya jidda nauyi wanda ya rataye bisa wuyan shi.
Tallahi ne za a yi, kowa zai iya kawo bakin gwargwadon shi. Su masu iko, abin da ake so su yi adalci, su yi aiki, su abu sa abu doka, su kiyaye doka. Talaka ya san wannan abubuwan doka take aiki bisa kan shi, kai ya zamanto ake aiki kara zube. Shi wanda zai zamanto 'yan kasuwa su gane da wayo, idan sun taimaka arziki na Allah ne, kana taimakawa Allah sai ya taimaka ma, kuma Allah ya bunƙasa abubuwan da kake ci gaba na yau da gobe.
Wannan muhawara abu ce wadda fi sibilillahi kun yi ta, kuma na tabbatar da akwai abu da yawa wanda 'yan magabata sun saurara za su amfana da shi, kuma su ma talaka ya kamata mu ɗauki matakan da ya kamata mu kare kanmu, ba sai mu ta jiran wani sai ya zo ya kare mu ba.
Babban ƙalubalen da ke gaban hukumomin Nijar a halin yanzu shine makomar mazauna wasu garuruwan ƙasar da yankunan suke fama da matsalar tsaro su fiye da 10,000 da suka baro garuruwan su sakamakon wannan matsala ta tsaro, waɗanda akasarinsu na dogara ne da noma. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.